Assalamu alaikum ma'abota sauraron wannan tasha ta Abdulrahim TV. Ni ne Bashir Abdulaziz Bulangu, ma'abocin karanta littattafai a wannan tasha. Zan yi amfani da wannan dama domin na yi wata sanarwa. Wannan sanarwa dai akan irin littattafan da muke ɗora muku ne a wannan tasha. Akwai littafinmu wadda muke karantawa mai suna Mutum da Aljan. Wannan littafi ya dakata tun a kwanakin baya da zuwan muku a sakamakon rasa shi da muka yi. Ina mai so na baku haƙuri, mun yi iya bincikenmu da za mu iya yi domin ganowa wannan littafi, amma abu ya faskara domin wannan littafi marubucinsa bai gama rubuta shi ba. Muna mai baku haƙuri akan wannan. Sannan akwai littafinmu da muke ɗorawa a yanzu haka mai suna Allon Sihiri. Shi ma wannan littafi bisa kuskure mun ɗauko shi mun fara karanta muku shi, shi ma Allah da ikonsa wannan marubuci har wa yau bai kammala rubuta shi ba. Sannan akwai littafi na da nake rubuta mai suna Tafiyar Ceto. Shi kuma wannan littafi ina mai baku haƙuri da ɗan jinkiri da zuwansa da ya samu, domin aikinsa nake yi domin ɗan tara muku sai kuma in riƙa kawo muku shi a lokacin da zai kasance yana zuwa muku akai-akai. Sannan akwai wani littafi da muke ɗora mai suna Kafin Safiya. Shi da wannan littafi Kafin Safiya kai tsaye ba littafin soyayya ba ne. Littafi ne wanda yake ɗauke da hautsini da rikice-rikice da kuma abubuwa makamantan yaƙin suma. Amma su da yake a zamanance ne, muna so ku duba shi domin za ku ji daɗin wannan labari. Sannan akwai wani littafi da muka karanta a kwanakin baya mai suna Rijiya Gaba Dubu, wanda ya tsaya, na san shi ma ba ku ji daɗin tsayawarsa ba. Shi ma ya tsaya ne a sakamakon rasa sauran abubuwa da muka yi dangane da wannan littafi. To amma alhamdulillah yanzu wannan littafi mun same shi. Idan har kuna da buƙatar samun sa wannan littafi a koyaushe ko kuma mu ɗora muku shi, muna so mu ga bayani daga gare ku ta hanyar akwatin yin bayani, wato hanyar comment. Sannan ya ku masu sauraro na, nima ina da ƙorafi. Kasancewar wannan tasha tamu tana da subscribers masu yawan gaske waɗanda adadinsu ya kai 2000. Idan mun ɗora littafi akan wannan tasha sai mu ga adadin waɗanda suka duba bai kai 100 ba. A bisa haka wani lokacin wannan yana jawowa mukan ɗan yi jinkiri wajen ɗora muku littafi, domin a iya tunaninmu idan ba a duba da yawa ba to wannan littafi baya kawo wuta, wato ba kwa jin daɗin labarin. Don haka idan da wani ƙorafi ko wani abu da yake faruwa a wannan tasha wanda ba kwa jin daɗinsa, muna so kowane mutum ya fito matuƙar ya ji wannan sanarwa ya yi mana bayanin 'yan matsalolin da muke da su mu gyara su, domin kasancewar mu tare da ku kuna farin ciki mu ma muna farin ciki. Wannan shine abin da muke so. Sannan ina da wani albishir daga ƙarshe. Wannan albishir shine a kowane lokaci sabon littafi zai iya fara zuwa muku, domin mun riga da mun iya shopping na littattafai waɗanda za ku ƙayatu da su. Kowane lokaci irin waɗannan littattafai za su riƙa zuwa muku. Sannan idan har wannan mutane da suke cikin wannan tasha kuna da ra'ayi akan wani abu da za mu iya kawo muku waɗanda za su ƙayatar da ku, ko ta hanyar visual ne ko ta hanyar audio ne dai, za ku iya sanar da mu domin kuma za ku iya ganin mu fuska da fuska mu gan ku ta hanyar wannan tasha tamu ta Abdulrahim TV. Sannan akwai wani shiri da abokina yake ƙoƙarin ya fara gabatarwa a wannan tasha, wanda zai riƙa gabatar da labarai irin na ƙasashe, ma'ana zai riƙa kawo tarihin yadda wasu ƙasashe suka kafa a duniya da yadda kuma suka yi shura suka kai zuwa wani matsayi a duniya, ko kuma irin jihohi ko kuma wasu garuruwa masu dai tarihi a duniya. Yana so zai riƙa gabatar da wannan shiri a wannan tasha. Haka zalika ni ma idan har na samu dama zan riƙa gabatar muku da wani shiri wanda zan riƙa kawowa shikayoyi a zahiri, ma'ana shikayoyin da ban rubuta ba, ƙirƙirarrun shikayoyi za ku riƙa gani na a zahiri ta hanyar bidiyo, zan riƙa ba da labarin shikayoyin. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu cikin farin ciki. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.